Madala masu sauraro, yanzu kuma ga labaran duniya da dumidimin su.
Labaran duniya da farko ga kanunsu. Iran ta ce za ta amfana daga sabbin kuɗaɗen da ƙungiyar BRICS take son samarwa. Shugaba Ali Bongo na ƙasar Gabon zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasar a karo na uku. Sojojin mamaya haramtaccen ƙasar Isra'ila sun kama Falasɗinawa biyar a yammacin kogin Jordan. To yanzu ga cikakkun labarun. Iran ta ce za ta amfana daga sabbin kuɗaɗen da ƙungiyar nan ta BRICS take son samarwa. Jami'i mai kula da yankin kudancin Asiya a ma'aikatar harkokin waje ta Iran, Rasul Musawi, ya ce ana samun gagarumin sauyi a fagen tattalin arziki a fagen ƙasa da ƙasa. Musawi ya ƙara da cewa gabatar da sabbin kuɗi masu kariya daga zinariya da ƙungiyar ta BRICS za ta yi, wanda kuma yake da goyon bayan ƙasashe 41 a duniya, tabbas zai raunana dala Amurka da kuma kuɗin euro na ƙasashen Turai. Ƙungiyar BRICS, wacce ta ƙunshi ƙasashen Brazil, Rasha, India, China da kuma Afirka ta Kudu, tana shirin samar da wasu sabbin kuɗaɗe da za su samu kariya daga zinariya domin amfani da su a mu'amalar kasuwanci da cinikayya a duniya. Ƙirƙiro sabbin kuɗin zai zama ƙalubale mai girma ga kuɗaɗen dala Amurka da euro na nahiyar Turai da aka fi amfani da su a yanzu a kasuwannin duniya. A yan taron da ƙungiyar ta BRICS za ta yi ne dai a cikin watan Agusta mai zuwa a ƙasar ta Afirka ta Kudu, za a yanke shawarar ƙarshe akan ƙirƙirar sabbin kuɗaɗen. Rasha ta yi barazanar kai hari a kan cibiyoyin nukiliyar Ukraine da kuma ƙasashen gabashin Turai. Dmitry Medvedev ya faɗa a jiya Lahadi cewa suna da rahoto da yake nuni da yadda sojojin Ukraine suka yi ƙoƙarin kai hari a kan cibiyar nukiliya ta Smolensk da ke da nisan kilomita 3 daga garin Desnogorsk. Medvedev ya kuma ce idan har aka kai wa wannan cibiyar ta nukiliya hari da makaman ƙasashen ƙungiyar yarjejeniyar tsaro ta NATO, to za mu mayar da martani a kan cibiyar nukiliyar Ukraine da kuma na ƙasashen gabashin Turai. Wannan barazanar ta babban jami'a gwamnatin ƙasar ta Rasha ta zo ne dai bayan wani rahoto da yake yawo a kan hanyar sadarwa ta Telegraph da ke cewa sojojin ƙasar ta Ukraine sun yi ƙoƙarin kai wa cibiyar nukiliyar Rasha hari. Rahoton ya kuma ce sojojin Ukraine ɗin sun yi amfani ne da makami mai linzami na Storm Shadow ƙirar Birtaniya. Sai dai sojojin Rasha sun kakkaɓo waɗannan makaman na Birtaniya a lokacin da aka harba su. To kuna tare da Radio VOH Hausa da ke ƙarƙashin Hausa TV daga nan Tehran. Shugaba Ali Bongo na Gabon zai sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa a karo na uku. A jiya Lahadi ne dai shugaban ƙasar ta Gabon Ali Bongo Ondimba ya sanar da cewa zai sake tsayawa takarar shugabanci a karo na uku. Sanarwar da shugaban ƙasar ta Gabon ya yi a wani taro na musamman ya ce, ya ku 'yan ƙasa, ya ku al'ummar Gabon, saboda ci gaba da gudanar da wannan aiki na tarihi da muka fara da kuma ci gaba da gina rayuwa ta gaba, don haka ina sanar da cewa zan sake tsayawa takara. Shi dai Bongo ya zama shugaban ƙasa ne a karon farko bayan mutuwar mahaifinsa Umar Bongo, shugaban ƙasar a shekara ta 2009. An kuma zaɓe shi a karon farko a shekara ta 2016. Da akwai saɓani a tsakanin ƙungiyoyin 'yan hamayya ta yadda suka kasa tsayar da ɗan takara ɗaya mai ƙwari. Don haka mutane 15 suka sanar da cewa za su yi takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a yi ranar 26 ga watan Agusta mai zuwa. Gabon tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ƙarfin tattalin arziki don a kwatanta da kuɗin shigarta na man fetur da kuma yawan mutanen ƙasar da ba su wuce miliyan 2.300 ba.
Sojojin mamaye haramtaccen ƙasar Isra'ila sun kama Falasɗinawa biyar a yammacin kogin Jordan. Da safiyar yau Litinin ne dai sojojin mamaye haramtaccen ƙasar Isra'ila suka kama samarin Falasɗinawa su biyar a yammacin kogin Jordan da kuma birnin Kudus. Uku daga cikin samarin Falasɗinawan da ya an kama su ne a sansanin hijira na Al-Arub a birnin Al-Khalil, yayin da aka kama wani matashi guda a garin Kafar a kusa da birnin Ramallah. Cikon na biyar ɗin kuwa sojojin mamayar sun kama shi ne a birnin Kudus. Da akwai Falasɗinawa a cikin gidajen kurkukun haramtacciyar ƙasar Isra'ila masu yawan gaske, da wata ƙididdiga take nuni da cewa sun haura 5,000, daga cikinsu da akwai yara masu yawa. To ƙarshen labarin duniyar kenan.